Wannan ƙungiya KSA ita ce ƙungiyar da ta tsaya ta dawo da martabar Kwankwasiya. A wannan ƙungiyar ce aka yi gwagwarmayar da ta kawo Abba Gida Gida ya zama shugaban wannan jiha a wannan halin da ake ciki a wannan lokaci.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To, wannan ƙungiya mutane sun daɗe suna jin Kwankwasiya Scholars Association. Da yawa ba su san wannan ƙungiya ba, suna kawai suke ji. To, za mu ba da ɗan takaitaccen tarihin ita kafuwar wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a 2016 bayan rigingimu sun faru tsakanin gwamnatin Ganduje da Kwankwasiya a wancan lokaci. Bayan an gama zaɓe, mutanen da suke cikin tafiya ga baki ɗaya kowa ya dare, kowa ya kama gabansa, an rasa me za a yi. Madugu ya tattara ga baki ɗaya ya koma Kano, ya koma Kaduna, wani lokaci kuma yana Abuja. To, a wancan lokacin wa'annan ɗaliban da aka kai karatu su kaɗai ne mutanen da suke ɗebe mishi kewa, suke zuwa su same shi a Kaduna ko su same shi a Abuja, ɗan zauna ɗan yi maganganu dai, a ɗan consoling ɗin shi, a ɗan kwantar mishi da hankali saboda halin da aka samu kai na tashin hankali. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a lokacin da Kwankwasiya take cikin tsaka mai wahala, a lokacin da shi kansa Madugu ya ɗan yi stepping down, ya ɗan saurara tukunna domin bai san wani mataki ya kamata ya ɗauka a gaba. To, a daidai wannan lokacin ne waɗannan ɗalibai da suke zuwa suke taruwa, suke shawarwari, suke tattaunawa da shi. Wata rana mun je mun same shi a Kaduna. Bayan tsawon maganganu da muka yi, sai muka kawo wata magana akan cewa mun taru koyaushe in mun zo gaban shi, abinda muke gaya mishi cewa mun ji daɗi akan ƙasashen waje da aka kai mu makamantansu, gashi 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 gashi. Kowa ya ba da labarin irin abubuwan da suka yi mishi daɗi da irin ƙalubalen da muka fuskanta makamantansu. A daidai wannan lokaci sai na samu damar yin magana. Ya ce, to, abinda nake so ku fahimta, akwai ƙalubale a kanmu. Mun taru a nan wurin dukkanmu masu ilimi ne, akwai daktoci, akwai masu digiri biyu, akwai masu digiri ɗaya, amma muna yin magana at a lower level. We supposed to be thinking at a higher level a matsayinmu na masu ilimi. Abinda nake so ku fahimta a nan shine ƙalubale ne a kanmu. Wayannan mutane da muka taho da su, tafiya ta haɗa mu da su, amma yau an wayi gari gwamnati ta zo ta zama abin da ta zama. Wasu daga cikinsu sun tafi sun bi gwamnati domin ba su da zaɓi, dole su ci, dole su sha. To, amma mu sai muka ɗauka muka sadaukar. Abin da nake so da ku, wannan ilimin da muka samu, ya kamata mu yi amfani da wannan ilimin mu dawo da martabar mu ta jihar Kano, mu dawo da abin da muka rasa. Ƙalubale ne dukkan wanda ya shafe mu, domin kuɗaɗen jihar Kano, kuɗaɗen da za a ba wa mutanen jihar Kano ilimi da lafiya da magani da tsaro, su aka ɗauka aka je aka ilimantar da mu. Saboda haka a wannan gaba lalle ne mu tsaya kai da fata mu ga cewa mun dawo da kimar jihar Kano. A daidai wannan lokaci nake ce da su, kada ku manta a baya akwai slogan da shi jagora Madugu yake magana akan cewa "My city, my state." Wannan ya nuna mana mai kishin jiha ne, kishin ƙasa. Lalle ne mu zama 'yan kishin ƙasa. Bisa wannan ne sai ya tunanin cewa to, an zo abin da ake da buƙata. Bayan na gama bayani na microphone, na ce, to yara, mun samu abin da muke so. Hakika kanku ya haɗu, ku koma gida ku je ku yi ƙungiya. Da wannan ƙungiyar ne za mu ji daɗin tattaunawa da ku, za mu kuma ji daɗin gabatar da al'amura. A kan wannan ƙungiyar aka zo bayan sati muka kafa ƙungiya a Lugard, aka zo aka yi taro, aka yi duk abin da za a yi, aka yi mata shugabanci, aka yi consensus a wannan lokaci, aka kafa wannan ƙungiya. Sanadiyyar wannan ƙungiyar ne aka ci gaba da gwagwarmaya, aka jajirce, aka ta yi, aka ta yi, aka zo aka yi zaɓen inconclusive, aka gama, aka ci gaba, aka ɗora. Duk wahalhalun da aka sha a wancan lokacin, akwai waɗanda sun rasa rayukansu. Aka taru a Miller Road, aka ce za a yi littafi wanda zai rubuta tarihin ita wannan gwagwarmaya wanda aka fara, domin kowa ya watse a Kwankwasiya. Wannan ƙungiya KSA ita ce ƙungiyar da ta tsaya ta dawo da martabar Kwankwasiya. A wannan ƙungiyar ce aka yi gwagwarmayar da ta kawo Abba Gida Gida ya zama shugaban wannan jiha a wannan halin da ake ciki a wannan lokaci.
Bayan takaitaccen wannan tarihi na ita wannan ƙungiya, Menene manufofin kafa ta da aka yi da kuma irin nasarorin da aka cimma a taƙaice shi ma?
Alhamdulillah, manufofin da aka kafa wannan ƙungiyoyin a kanta kusan ba a cimma buri ba akan yadda aka kafa, saboda rashin shugabanci da aka samu daga shugabancin ita wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya an kafa ta ne domin a cikinta ƙwararrun mutane ne waɗanda aka samu. Bara mu fara daga kan 197, tunda ni wakili ne daga cikinsu kuma shugaba ne a cikinsu. 197 ƙungiya ce wanda aka ɗauke su professionals, wanda aka kai su Uganda suka je suka yi karatu a International University of East Africa a ɓangarori daban-daban na harkar kwamfuta da kuma software da kuma mobile application da kuma artificial intelligence. A wannan ɓangarori namu kawai, ita wannan ƙungiya gudunmuwar da za ta bayar, waɗannan ɗaliban a yadda aka kafa ta, za a ba su avenue ne, za a ba su dama wanda za su ƙirƙiri applications waɗanda za a yi amfani da su a jihar Kano domin 'yan jihar Kano, waɗanda za su taimaka wurin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Ga misali, akwai kasuwanni da muke da su, manyan kasuwanni a cikin jihar Kano. Ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyi da an ba wa wannan 197 dama yadda su kamata, za su fitar da applications waɗanda waɗannan 'yan kasuwan za su ringa amfani da su directly, kai tsaye.
Wannan dama da kake magana, gwamnati ta gaza ba su wannan dama ko kuma shugabancin ƙungiya?
Shugabancin ƙungiya ne ya hana.
Ta yaya?
Domin shi wannan shugaba na ƙungiya manufarsa ba ci gaban jihar Kano ba ne ba. Mutum ne mai son kansa. Mutum ne wanda yake son a yi masa biyayya a karan kan kansa. Ya sauka daga manufofin da aka ɗora wannan tafiya a kai. Ya sauka da kan wannan tafiyar gwagwarmaya ce, ba maganar yi wa wani mutum biyayya ba ne. Magana ce ta jihar Kano. Wannan shine abin da ya haɗa mu a kai. Ina ƙara gaya muku akan cewa my city, my state.
Kenan ƙalubale ne a bibiyar ita wannan ƙungiya, babu wani ci gaba da aka samu tun bayan kafa ta kenan?
To, ci gaban da aka samu a hakikanin gaskiya, tun farkon tafiyar mu muka sauke, muka koma baya, muka sa musu idanu. Idan akwai wani ci gaba to ba mu sani ba, amma idan akwai ci gaban da ya kai ci gaba, da ya fito duniya ta san shi. Sanadiyar ita wannan Kwankwasiyya Scholars Association.
Amma kafin zuwanka wannan lokaci, kun yi taɓin alli da shi wancan shugaba da kuke zargin cewar shi yake daƙile ta wannan tafiya taku?
Mun kai shi ƙara ma har gaban Madugu. Mun je mun gaya jagora cewa wannan shugaban wannan ƙungiya tamu yana jan wannan tafiyar a baibai. Duk lokacin da za mu yi meeting, duk lokacin da wani abu ya taso na 'yan ƙungiya, baya ba wa 'yan ƙungiya dama. Sai ya je ɗauko waɗansu mutane waɗanda ba mu san su ba. Wani lokacin har da 'yan daba yake zuwa mana. Saboda haka wannan shine ƙalubalen da muka fuskanta. A wancan lokaci bayan mun gaya Madugu wannan, sai Madugu ya nuna cewa a yi haƙuri, a bi shi a matsayin shugaba. Wala Allah zuwa gaba zai gyara. Kuma shi duk responsibility ɗin da aka ɗora mishi yana yin ƙoƙarin sauke nauyi daidai gwargwado. Wala Allah wannan matsayinsa na ɗan adam waɗansu abubuwa ne waɗanda ya ɗan kasa makamantansu, amma ƙara mishi dama. To, bayan an samar da wannan mun kama hanya mun tafi makamantansu, abubuwa ba su tsaya ba. Sai da ya kori dukkan shugabancin da ka sani na farko wanda aka kafa wannan ƙungiya da su. Halattaccen shugabanci sai da ya karkaɗe su, ya kafa yaransa, sannan kuma ya sake bi ya ci gaba da bita da ƙulli dukkan wanda ya san cewa yana da alaƙa da wanda ba sa shiri da shi a cikin wannan ƙungiyar, sai da ya kawo ƙarshen sa.
Amma ba ka ganin rashin iya aiki ne ya sa ya sauke waɗancan, kuma waɗanda ya kawo ɗin ba zargi kuke ba cewar yaransa ne, wataƙila a cikin kuma aka ɗauko aka kafa ko kuma ya saka su?
Abin da ke faruwa shine akwai mutane da nake gaya ma waɗanda aka taho kamar Yusuf Sharaɗa, kamar Sanata Kabiru Nuhu, kamar Dr. K Mata, kamar irin su Ƙosawa, mutane ne waɗanda a cikin tafiyar da ake jagorori ne. Mun san jajircewarsu, mun san cancantarsu, amma sai ya kasa ba su dama. Mu kuma maimakon mu zo mu ja hayaniya da hatsaniya, abin da duk ƙungiyoyin da suke cikin Kwankwasiya babu ƙungiyar da Madugu yake alfahari da ita sama da KSA. Domin ƙungiya ce wadda a bisa shawarwarin su ɗalibai shi kuma ya ba da umarnin aji a kafa wannan ƙungiya. Duka wannan membobin ƙungiyar da tuni ta watse, amma saboda kimar shi da muke gani da darajarsa da muke gani, wannan ce ta sa muke kau da kai, muke haƙuri, muke bin shugabancin. Amma yanzu lokaci ya yi, saboda ƙalubale da yawa suna tunkarowa a cikin tafiyar siyasa gabaki ɗaya a wannan halin da ake ciki.
Wane shiri kuka yi na ganin kun kawo ƙarshen wannan matsala tare da samar da gyara a cikin wannan ƙungiya?
To, abin da muke tunani shine ita dai wannan ƙungiya an samar da ita ne a ƙarƙashin jagorancin Madugu.
Kuma mun bi hanyoyi domin mu gabatar da ƙorafinmu a gaban Madugu, amma ba mu samu goyon baya ba. Wala Allah sanadiyar wannan koke namu, idan ya ji haka, watakila su kira a gyara. Idan kuma hakan ta ci tura, to kamar yadda doka ta ɗora shi, za mu bi doka mu sauke shi.
Me za ku yi kenan?
Za mu sauke shi daga shugabancin wannan ƙungiya. Dama lokacin sa ya riga ya wuce, tenuwarsa ta riga ta wuce. Ya samu mukami, tun lokacin da ya samu mukami ya kamata a ce ya ba mu dama. Akwai mutanen da suke da zeal wanda za su ja wannan tafiyar.